Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasi. Insha Allah yau darasinmu zai zo muku da wani application mai matuƙar muhimmanci, inda za ka sauke ainihin bidiyo ko hoto a cikin Instagram a cikin sauƙi. Insha Allah, kamar yadda aka sani, kai tsaye za ka shiga Play Store ka nemi wannan application ɗin mai suna Fast Saver. Shi wannan application ɗin ne, kasancewar mun riga mun sauke wannan application ɗin, amma duk da haka ba zai hana mu nuna muku ainihin yadda yake ba da kuma yadda aka ainihin sauke shi. Ga shi na application ɗin Fast Saver for Instagram. Kamar yadda kuke gani, za ka danna open. A yanzu ga shi nan mun danna ainihin wato open a cikin wannan application ɗin kamar yadda kuke gani. Insha Allah ga shi nan application ɗin zai buɗe yanzu. Ga shi nan ya baka daman ka saita ainihin abubuwan da za ka saita. Kamar yadda kuke gani, ga auto downloading nan. Yawwa, ka taɓa kanshi kamar haka. To, wannan tallalluka ne, yana da kyau sai ka ja su baya domin ka samu cigaba da abin da kake yi. Ganin kamar yadda kuke gani, ga WhatsApp status saver, ga Instagram, ka taɓa kan Instagram kamar haka. Search any problem, any profile kamar haka. Sai ka sa misali, yanzu ga nan ainihin wato sunayen waɗanda suke da Instagram kamar haka. Ga shi nan yanzu kamar haka kana gani, ga shi nan na taɓa. Wato kaga ga shi yanzu ya bani daman da zan yi ainihin saving na wannan hoto. Kai tsaye ga shi ya yi downloading nashi. Insha Allahu, ɗan uwa, idan yau ka fara ziyartar wannan channel namu, sai ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa da idan muka ɗora ci gaba da irin wannan darasussuka ka ci gaba da samun shi insha Allahu kai tsaye. Kamar yadda kake gani, ga su nan yadda za ka yi ka yi downloading ɗin a cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Kana taɓawa zai ma downloading ɗin shi insha Allahu rabbi. Wannan application yana da matuƙar muhimmanci, ka shiga Play Store domin ka samo naka insha Allahu. A kasance tare da Atiku Matu TV. Mu haɗu a kashi na gaba insha Allahu.